Alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Kallabi, wato Kallabi a cikin Rawuna. Abinda zai baku mamaki a yau, wato shirin Kallabin namu ya ɗauki wani fanni ne na daban, inda tsundum a tsakaninmu muka samu wato hula. Masu kallon mu, da fatan za ku zauna domin ku ga wannan shiri yadda za ta kaya. Tare da ni Fatima Abubakar da na shirya kuma zan gabatar, nake muku barka da zuwa wannan zaure. A daidai wannan lokaci, masu kallon mu, zan kuma gabatar muku da baki na, wato inda za mu tattauna wannan maudu'i da su. Da farko dai, maudu'inmu na yau shine akan al'adarmu ta jiya da ta yau, wato al'adar Bahaushe da kuma tarbiyya, da kuma su wane ne wannan tarbiyyan ya ta'allaka a wuyansu. Da farko, bakona da ya yi tattaki ya zo ya shiga tsakanin wato a Kallabi shine Dr. Yahuza Getso. Dr. Yahuza Getso dai wato masani ne a harkan tsaro, kuma shine shugaba a Eagle Integrated, wato kamfani ne na security. Barkanka da zuwa, Dakta.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
Adalla. To, kaman kullum masu kallon mu, wannan shiri dai kun san gidan talabijin ɗin Tozali ita take ɗaukan wannan shiri na musamman, wanda kuma take ɗaukan wannan nauyi, wato mu'assasa ko in ce maka wacce ta samar da wannan gidan talabijin ita ce Barista Maimuna Yaya Abubakar, ita ce shugaban gidan wannan talabijin na Tozali har ma da mujallar Tozali. Barka da zuwa. To, sai kuma an ce uwa maza da mama, wato mamanmu Hajiya Madina Dabo, wato shugabar Muryar Amurka a Najeriya. Barka da zuwa.
Barka mu da warhaka, Fatima.
To, da farko za mu fara da hula da ya samu ya tsinci kanshi a cikin Kallabi a yau. Farko Dakta, muna son ka gaya mana menene tasiri da kuma mahimmanci al'ada da kuma ci gaban shiga al'umma.
To, tasiri da muhimmanci ga al'ada abubuwa ne guda takwas. Abu na farko, yana bayyana wane ne wannan, ta hanyar al'adar shi ana gane shi. Abu na biyu, yana bambanci tsakanin, kamar yanzu yadda kika ce, kallabi da rauna. Duk lokacin da wani aka gan shi da rawani, an san sarki ne. In aka ga ɗan kwali, an san cewar uwar gida ce. Sannan abu na
Ko aka ga gwaggwaro.
Ko aka ga gwaggwaro. To, abu na uku shine wato yana ba da dama ga na baya su koyi yadda za su yi su raini wannan ɗabi'ar domin ta shiga jikinsu. Sannan abu na huɗu, yana saita tasirin karɓuwar al'umma ko rashin karɓuwarta. Idan al'adar al'umma mai kyau ce, zai sa sauran al'adu su yi sha'awan yadda za su rinka rige-rigen aro na wannan al'adar. Sannan abu na biyar, yana kawo rige-rige tsakani na al'adu daban-daban. A misali, in aka ɗauka inda Kanuri yake ƙoƙarin ya wani abu, Bahaushe zai ƙoƙari ya danne shi, Bafulatani zai yi nashi. Saboda haka wannan rige-rigen
Ka kira sunayen abokanan wasa guda biyu.
Yawwa, wannan rige-rigen zai ba da damar a samu bunƙasuwa da kuma ajiye kundin tarihi. Abu na shida shine tabbatar da ajiyar abin da aka yi shekaran jiya, aka yi shekaran jiya waccan, kuma za a yi yau, kuma shi ya kamata a yi gobe. Sannan abu na bakwai, yana ba da dama ga al'umma ta fahimci cewar yanzu ta samu cakuɗa da abin da ya kawo mata ci gaba ko kuma da abin da ya kawo mata ci baya. Abu na takwas na ƙarshe shine yana sanya horo na zamani. Abin da nake nufi da horo na zamani shine duk al'ummar da ta riƙe iya al'adarta kawai, ba ta yin aro daidai da zamani, saboda akan samu wata al'umma a duniya da wani zamani wanda yakan faru bayan shekaru 10 ko 20 wanda za ta ɗaukaka, sai kuma wata te ƙasa. To, duk al'ummar da ta yadda da cewar a'a, ni Bahaushe ne, iya abin da tarihin Hausawa ya ɗauka shi zan yi ta yi, ko da da akwai wani abu wanda in na aro na kara da nawa zai ƙara min armashi, ba zan yi ba, to lallai wannan al'adar sunanta matacciya wata rana.
Na'am. To a dakta, mun gode. Sai bari mu je ga Hajiya Madina da Dabo. Ko za ki ga mana menene bambancin al'ada da kuma ɗabi'a?
To, ai kamar yadda Dr. Yahuza Ahmed Getso ya lissafa mana a yanzu, za ki fahimci cewa duk abin da aka ce al'ada ne yana tafiya da tarihi.
Ya ɗauko usuli kenan.
Kwarai kuwa, yana tafiya da tarihi. Kuma idan ya tafi da tarihi, dole ne ya zamana ɓangare guda na ɗabi'ar mutanen waɗannan wuraren. Alal misali, yanzu kin ga ya ambaci Bari-bari, ya ambaci Fulani. To, idan kika duba kuma ɓangaren Hausawa, za ki ga cewa Cikin al'ada akwai abubuwa da dama da ake da su a ƙasar Hausa da a wasu ƙasashen ba a da su. So in wasu suka yi sha'awarsu, kin ga sai su ɗan sirka da nasu saboda ya ƙara inganta musu tasu al'adar. Kenan zai zama abu ne da in har ya shiga harkar tarihin mutane kuma suka so shi, suka ji daɗin amfani da irin waɗannan kayan al'adar, sai ya zama musu ɗabi'a, kullum sai sun yi amfani da waɗannan abubuwan.
Ko da na aro ne.
Ko da na aro ne, to ai sun riga sun sirka shi a cikin nasu, sai ya zama kaman sun inganta nasun ne daga yadda ike a da, sun maido shi, sun ɗan ƙara faɗaɗa shi, sun ɗan ƙara kyautata shi, sun kawo shi daidai da zamani. Kin gani? Saboda haka, duk da haka dai ina ganin abu ne mai wuya gaskiya ki rarraba abin da ake cewa al'ada da kuma ɗabi'ar mutane. Abu ne mai wuya.
So duk yana tafiya.
Tare suke tafiya.
To madalla. To yanzu za mu je ga Hajiya Barista Maimuna Yaya. Muna son ki gaya mana ko akwai alaƙa tsakanin ita wannan al'ada da muke magana da kuma yadda za a daidaita al'adunmu na yau da na jiya.
Al'adunmu na yau da na jiya. Ina so na yi ƙarin bayani akan tambayan da Anti Madina kika tambaya kafin na zo na yi magana akan wannan. Kin ga kaman ɗabi'o'i, usually in kika aka yi magana akan ɗabi'a, ana magana abubuwa ne da are positive, abubuwa ne masu kyau. Akwai al'ada da al'adodi ne, ba wai lallai ba ne kowane al'ada is positive ko kuma abu ne mai kyau ko kuma abu ne wanda tarbiyya ya yarda da shi, amma za a ce al'adansu ne. Kamar yanzu za ki ga wani al'ada a wani gari, wai idan ka zo a baka matar, mutum zai baka matar shi Shi aro.
aro.
Kin ga al'ada ne. Kin gane?
Ba ta ƙwarai ba.
Amma ba ta ƙwarai ba ne.
Aro.
Amma in kina maganar ɗabi'a, Wannan ɗabi'an ba mai kyau ba ne.
in mai mata huɗu ne sai ka zaɓa.
Ɗabi'o'i yakan yawancin an fi associating ɗin ɗabi'o'i da abubuwa na al'ada, amma positive abubuwa, kamar a ce kar ka tashi ka girma ka zama ɓarawo. Ɓarawo a yi sata ba kyau. Duk inda kika zagaya a duniya, sata ba abu mai kyau ba ne, haram ne. A'a, zina, duk inda kika zaga, duk ya kake so ka kalle shi, akwai wannan dai general norm ɗin akan ba abu
mai kyau ba ne ba.
Sai kuma tambayan da kika yi na kan
alaƙar al'ada kuma ya za a daidaita al'adarmu ta
Yanzu ai to al'ada, ni ina ganin kaman al'adunmu suna nan, amma abin da kawai nake so ki gane shine zamani, al'ada da zamani.
Yauwa, kowa da irin nashi.
Kin gane? Yaya za mu yi balancing ɗin al'ada da zamani? Modernization kenan. Kin gane? Saboda modernization ɗin nan, wannan zamani, abin da zamani ya zo da shi, yakan wani lokaci sai ki ga ya danne al'ada. Ko yanzu idan kika duba yadda da ake aure a arewa, ba haka ake yi ba. Shi wannan zamanin ya kawo sauyi a cikin al'ada, sai kiga al'adun sun caccanza, suna tafiya. Shi al'ada na tafiya da zamani ne. Amma abun gudu shine kada a yi ta bin zamani kuma har al'adan ya bata. Don yanzu in kika duba, banda arewacin Najeriya, ko ɗaura zani, atamfa, gele da wane ne da wane ne, ko ba haka ba, a arewacin Najeriya ne kamar ya rage. In kina kudu, in dai ba ranar wai Juma'a ba, ya zama kamar tradition ne, ranar Juma'a ne zaka saka traditional attire ko za a yi biki. Gaba ɗaya in kika gansu kamar Turawa, ɗan siket ɗin nan, ɗan coat ɗin nan, ɗan wane ne, ɗan wane ne, kin gane?
An canja al'ada.
An canja al'ada. Kin gane? To shi dama zamani yana kawo canji ga al'ada. To tambayan shine yaya ne za a yi balancing? Akwai abubuwa da zamani ya kawo masu kyau ne. So ba za a ce a'a, ai abun zamani ne, in dai bai lalata ɗabi'a da tarbiyya ba, to ba abun damuwa ba ne.
bai saba
Amma akwai abubuwa da zamani ya kawo wanda ke lalata tarbiyoyi, ke lalata al'adu, ke ma walaƙanta al'adu. Sai a ce ai wannan you are old fashion, wannan ai ina tsarin yaushe an wuce. Kin gane? To irin wannan shine abun da ake gudu da zamani da al'ada. Kan zamani zai iya lalata al'ada, zai iya cire shi ma, zai iya sawa a manta al'ada. Kamar kwanakin baya sai na ji, ina jin ko a Facebook ne ko ina nake browsing, that an cire history daga curriculum secondary school, na makarantu.
na makarantu
To idan aka cire history, da mu lokacin da muke su secondary school, su primary school, muna history. Yanzu zan iya baki labarin su Bayajidda, Bawo, zan iya baki labarin Kanem Borno Empire, zan iya baki
Sosai.
Mansa Musa, Queen Amina.
labarin history of jihadi, Sokoto jihad, zan iya baki. To yaran yanzu da aka cire musu wannan, a ina ne za su koya?
Kwarai.
Kin gane, akwai iyayenka za su koya maka abu, amma akwai there is very little they can teach you because wani abun dole sai a tarihi, sai a bakin jama'an gari, sai a bakin.
Dole sai a tarihi wani abu
To yaya ne ya kamata yanzu, yaya za mu yi making sure that al'adunmu Ba su ɓace ba, saboda zamani yanzu da gudu yake yana toshe al'adu, yana gudu yana toshe al'adu, ko ba haka ba?
ba su ɓace ba?
Iyaye kuma suna nan suna tashi, sun tashi suna tarere tarere tarere, wani abun a bashi ya shigo, wani abun ana nan ana ƙoƙarin a yi blocking ɗin shi.
Ƙoƙari.
Shi yasa na ce in shi abun zamanin ba shi da kaman aibu, ba lalata tarbiyya zai yi ba, ba lalata zamantakewa zai yi ba, babu laifi a ciki. Amma akwai abubuwa da yawa da zamani ya kawo, mun san idan muka bari zamani ya yi taking over, to gaba ɗaya al'adunmu ya zama banza.
Zai ɓace, na'am.
Gaba ɗaya al'adunmu ɓacewa zai yi.
To dakta, idan aka ce tarbiyya, me ake nufi?
Kuma in ya ɓace.
To, in an ce tarbiyya, tarbiyya abubuwa ne guda uku. Abu na farko, akwai abin da yake tafiya daidai da hankali, inda yaro yakan kai lokacin da in ya ga wuta ba zai sa hannu ba, saboda ya san wuta girki kawai ake ɗorawa a yi. Kenan wani abu ne wanda ya shafi halitta da kuma amfani da hasashe na hankali. Abu na biyu, tarbiyya na iya zama wani abu wanda ake gani ana koya na yau da gobe, da kuma cewar ba da umarnin yi kaza, bar kaza, ko kuma in mutum ya yi wani abu a ce mai wannan abun ba daidai ba ne. Sannan kuma akwai tarbiyya wacce take haɗuwa da wato a koyarwa na addini. Cewar addini ya saita cewar in ka ga ɗan uwanka misali ka ce mishi, yanzu misali a ƙasar Amerika idan limamu ya sauko daga sallar Juma'a, in ya zo ya kalli wani zai iya ce mai "Hey man, assalamu alaikum." So yanzu a nan a yankinmu na Najeriya ko Afirka, kamar misali ko ba liman ba yanzu, ko ni na fita bakin gate nan ko na shigo gurin Hajiya Maimuna ko Hajiya na ce "Hey woman," ai zai zama wani abu daban.
In ka ce mai "Hey man."
Bambara kwai.
Saboda haka tarbiyya kamar wani ɗinkin buhu ne wanda yake tafiya da al'ada da ɗabi'a da kuma taswira na ƙwaƙwalwa, wanda yake dunkule a cikin wani abu wanda kullum buɗe shi ake, ko kuma yana numfashi, yana fesowa, kuma ana tsinkaye shi, ana aiwatar da shi a yau da gobe a cikin al'amuran rayuwa na yau da gobe. Ya danganta da ko da yake har ila yau muna iya cewa akwai abin da ka iya zama tarbiyya irin wanda ake karantawa. Domin misali, duk yadda kake da yanayi na ɗalibai na masana ilimin addini, masana ilimin kimiyya, masana kamar yadda Hajiya Barista take magana cewar an cire darasin tarihi a cikin manhaji na koyarwa a makarantu.
Na koyarwa a makarantu.
To kin ga kamar yadda take faɗa, ai wani abu ne wanda yake mai matuƙar tasiri, wanda da an yi wani abu da ake cewa wasu littattafai wanda har yanzu dai ni nawa suna nan. Allah ya ji kan Malam Ahmadu mai littafi, mahaifina. Lokacin takarduna na nan na firamare 1 2 3 4 5 6. In na gama tam sai ya naɗe da igiya, suna nan har yanzu ina kallon su.
Sai aje.
To ɗaya daga cikin littattafan da nan mutane da yawa suka ɓata, nawa bai ɓata ba, shine littafin da ake cewa Baba da Inna, da Ruwan Bagaja, da Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, da sauran makamantansu. Duk wannan to wannan
To kaga wannan ɗabi'arsa ce na ajiya, na ajiyan wa'annan kayayyakin domin su zama tarihi ga 'ya'yansa.
yawwa. To kin ga a cikin wannan littafin sai ake cewa Baba da Inna, Inna tana daka.
In tana daka kuka ko?
Baba.
Yawwa, shi kuma baba gashi an yi hoton shi da keke da fatanya a jiki ko kuma da ɗan icce ya ɗauko.
Shi za shi gona.
Akwai Musa ya zama ɗan makaranta.
Ana kamanta ɗabi'a. Yau ana cewa ba a tsallaka, ba a wasa kusa da titi, ba a wasa da ashana, da
Ashana
Haka dai abubuwa irin
sauran makamantansu.
Kaga yana koyar da tarbiyya
waɗannan.
Sosai.
a karance.
Saboda haka akwai tarbiyya wanda ake koya a karance. To yanzu da yake zamani ya zo, sai ya zama zamanin yana koyar da tarbiyya kuma shi kuma har ila yau mabambanta. Saboda yanzu Idan ka je ka dubi shafin da ake cewa wato shafin sadarwa na zamani.
Yawwa.
Da ka kalli waɗannan shafukan za ka gano abubuwa masu yawa.
A'a, haba, dandalin sada zumunta.
Za ka gano shin wannan ƙyanƙyasar tarbiyyar ina ne. Ko da ɗan Bahaushe ne, za ka iya gane watakila wanda ya karatu ya fahimci karatun, za ka iya gane wanda ya shiga makaranta ya samo takardar certificate amma babu ilimin. Za ka iya gane wanda ya tashi ya je makaranta ya ci jarabawa an ba shi certificate, amma akwai ƙwararan alamu da suke nuna cewar bai farayu da a kusa da iyayen shi ba.
Subhanallah.
Musamman yadda lalacewar mu ta zo yanzu. Idan gari ya waye, Allah Allah ake yi, wannan da ake cewa nani ake cewa ko mu ɗauke ta mai aikin gida, mai reno.
Mai reno, eh, mai aikin gida, eh.
Allah Allah ake yi, ita tana kokowan ta yi wa yaro da yarinya wanka. Ba koya musu bismillah, ba cewa fara saka kafar dama, ba cewa a'a in za a sa wando kafar dama ake sa, in za a cire kafar hagu ake fara cirewa.
Fara sawa.
Duk irin waɗannan abubuwan babu. Shi kuma uba yana can da ƴar wayar shi yana ɗan daddannawa kuma yana duba lokacin tafiya ofis. Sanda zai fito ya tafi ofis, uwar ita ma za ta fito. To a ƙarshe irin wannan kwanzagwarin sai ya zama in an tashi an dawo daga makaranta, uba yana kallon TV, uwa tana daddanna waya, tana chatting da ƙawaye da sauran makamantansu. Ɗa yana gefe yana kallon YouTube, yana kallon Facebook, yana Instagram, yana TikTok.
Da TikTok.
Da haka irin wannan
Yana ɗaukan darussa masu kyau da mara kyau.
Daban, daban fa da ɗabi'ar.
cakuɗeɗeniyar ita ce za ta sa a lokacin da ya girma, in ya zo wucewa, in ya ga mutum mai girma, in mace ce in ta ga kamar misalin Hajiya Madina ko ta ga barista, ƙoƙari take ta bangaje ta. Saboda a TikTok an nuna bangaza ai ba laifi ba ne. Kamar yadda na ga wata jiha tana ƙoƙarin cewar wai za ta samar da wani tsari wanda zai hana yin fina-finai masu nuna daba ko nuna wani abu.
Matasa.
Amma abin da ita wannan jiha ta manta shine ta manta ita wannan duniyar yanzu ta zama ɗan ƙanƙanin ɗaki, abin da ake cewa global village.
Global living room dai, doctor.
Global living
A'a, eh mana, tunda a cikin ɗaki, a cikin gida ne, kamar yadda ka faɗi, ai bullowar wannan na'ura ta sadarwa ita ce gaba ɗaya zan ce ba ma gurɓace al'ada take son ta yi ba, har da ɗabi'ar mu da muka tashi da shi.
Haka Hajiya Madina.
Misali ya bayar yanzu na marigayi Ahmadu Mai Takarda, mahaifinsa. Kin ga ɗabi'arsa ne cewa duk abin da yaro ya yi na rubutu da na koyo da ya koya, ya tsallaka daga nan ya shiga nan, sai a naɗa wannan ɗin a ajiye masa. Saboda me? Saboda ai gobe zai dawo gare su, su zama mishi tarihin abin da shi ma zai iya ma 'ya'yansa darasi da su. Kin gani? To in ɗabi'arsa ne, kin ga ɗabi'a ce mai kyau da ya kamata 'ya'yan nasa su ma su koya. Shi wannan Dr. Yahuzan, da in na fara lissafin fannonin ƙwarewarsa na karatu har gajiya nake. Me yasa ya yi haka? Ai saboda ya gaji wannan ɗabi'ar wajen mahaifinsa na cewa eh, abu ne da ya kamata ka koya, in ka gama wani mai kyau kai ma koya, domin nan gaba waɗanda ke ƙarƙashinka ko 'ya'yanka ko na kusa da kai su ma za su amfana daga wannan abin kuma ya zama musu alheri.
Su ma za su.
Amma ba ɗabi'a mara kyau ba irin wanda yanzu ya fara damun mu a arewa. Yanzu za a ce ba halinmu ba ne da a ce za mu aurar da 'ya ko ɗanmu zai aure, a ce a yanzu Maimuna ita ce zan ba nauyin tattara kuɗi na atamfar anko ko leshi ko atamfa. Idan leshi ne, akwai yanayin matan da za a nuna musu leshin na ƙila 50,000. In atamfa ce, akwai ta 15,000 waɗanda za ta nuna musu daidai su.
Daidai su, eh.
To sai a biya kowa ya sayi wa'annan kayayyakin, su za a sa a ranar bikin.
Kuma kowa kyautan da za mai bikin za ta bashi daban.
Daban yake.
Yana dangane da kayan da ka siya.
To a lokacin da iyayenmu suka yi aure muka fahimci irin abin da suka yi a lokacin zamaninsu a al'adance, shin irin wannan ɗabi'ar suka yi? Kin ga ya bambanta. Saboda haka idan muka ce akwai ɗabi'ar da za ka iya gani a wata shiya ka ga ya burge ka, ka ce kai ma za ka ɗauko, to ka duba ka gani shin mutanen shiyarka a lokacin da suke tasu al'adar ta irin wannan bikin me suke yi da ike sa wasu har su sha'awa su ce su ma suna son su yi irinsa.
Kin gani, abu ne sosai da ya kamata mu duba, mu yi wa mutane fashin baki su fahimci, eh, haka ya dace, haka bai dace ba.
To har yanzu akan tarbiyya, tambayar ki, saboda kin dora ne akan
Na dora akan abin da dokta ya faɗi.
Tarbiyya ya ta'allaka a wuyansu?
To ai da farin farko abin da ake cewa shine tarbiyya ya ta'allaka a wuyar mahaifiya. Domin ai ita ce kullum take tare da 'ya'ya. Kowannenmu nan ya taɓa zama yaro. Ko mun tashi an haife mu, mun tashi muna ƙanana. Waye fara koya mana cewa a'a, in kana cin abinci da hannun dama baka tsoma hannun hagu? Ai mahaifiyarmu ce. Waye ya fara ce mana duk abin da za ka yi, ko ruwa za ka sha, ka zauna ka riƙe kofin nan, kai bismillah ka sha ruwa? Ai uwa ce ta koya mana. Haka ne ko? To saboda haka nauyin tarbiyya na farko da zai fara gyara ma yaro hali a daidai lokacin da zai fara tashi, abin da ake ce ma formative years na yaro, daga shekara 4, 5, 6, 7, a wuyan uwarsa take. Saboda in ya tafi makaranta yanzu, abin da za a koya mai a makaranta zai bambanta da wannan tarbiyyar da uwa take koya mai a gida. Sai dai su su ƙara ingantawa. Kin gani, saboda haka tarbiyya ai abu ne da kowa ya sani a duniya. Uwa ce aka fi sani da tarbiyya.
Sai kuma wa?
Sai kuma uba.
Iyaye.
To ai su ne iyayen. Uba na nan, shi in ya dawo yanzu daga wurin aiki, misali, ya haɗu da yaro ɗansa da ya wuni tare da uwar, sai kawai mahaifi na shigowa, ɗa kuma na fita. Bai ce ma baba, "Baba, sannu da zuwa" ba, bai gaishe shi ba. Kin ga ya nuna reni a nan ko? To ɗabi'a ce mara kyau. To amma uwa ta ya kamata uwa ta koya ma ɗa, uban nan na shigowa, ɗa sai ya murna, ya nuna wa mahaifinsa ƙauna, ya gaishe shi, ya ce, "Baba, sannu da zuwa, ka dawo."
To yanzu kin tsaya akan uwa da uba. Shugabannin masu Unguwanni fa, gwamnati fa?
Saura kuma na malamai. To ai masu unguwanni da shugabanni da malamai ai sun haɗu da wannan ɗan ne bayan ya fito daga tawa ƙwarya-ƙwaryar tarbiyyar da na koya mai a cikin gida ko?
Su dai iyaye su ne na farko.
Oh, su ne dama na farko.
Kuma wayanda suka biyo baya.
I, to ai akwai abin da yaro kila zai je ɗauko daga waje, in ya dawo gida da shi ma zan kwaɓe shi in ce kada ya ƙara yi. Kin fahimce ni? Saboda haka gaskiya da wuya in ɗauke tarbiyya, da wuya in ɗauke tarbiyya daga hannun uwa. Uba ma ya shigo ya tarar ne, domin ai shi an ɗora mai nauyin ya samo wa iyali abin da za su yi amfani na rayuwa. Ba a sa ran cewa idan ya tashi da safe ya yi ibadarsa, ƙarfe 7, 8 ya same shi a gida yana zaune shi ma. An fi ganin shi a ya fita neman, ko da zai je aikin ofis ko kasuwa za shi, an dai fi ganin shi a ya fita ya je nema ɗin. To idan ni ina cikin gida da wannan yaron, wa zai koya mishi abubuwa? Ni ɗin ce dai mai koya mai. In kuma ya fita waje makaranta ko ya haɗu da mutane a unguwanni da sauransu, ya koyo wani abu ya dawo gida, wallahi ni mai kwaɓansa ne in wannan abin bai dace ba. Saboda haka dai tarbiyyar nan a wuyana yake, ni da nake uwa. Ban ki cewa ba a samun wasu a waje ba, ana iya samu. Domin 'ya'ya maza ko 'ya'ya mata suna 'yan wasanninsu, wani ya bige wani, wani ya zagi wani, sai babba yana wucewa. Sai babban nan ya kira wacce ta yi zagi ya ce, "Ke, a gidanku an koya miki zagi ne?" Ai tambayar da zai fara yi kenan. To me ya fara cewa? A gidanku an koya miki zagi ne? To saboda ai daga gida tarbiyyan ke tasowa. Tunda ba a koya miki zagi ba, ba za ki zo titi kawai abu ya faru tsakaninki da 'yar uwarki ko ya faru tsakaninka da ɗan uwanka ka fara zunduma mai ƙaton zagi ba.
To a barista, bari mu zo gare ki. Kina ganin cewa tarbiyya yana yin tasiri ga ci gaban al'umma?
Ha, to shi kuwa Wannan ai babban maganan kenan ai.
Babba kuwa.
Ai abin da ke damun al'umman yau a cikin shi har da rashin tarbiyya. Kin ga wayannan yaran da suke zuwa suke zama bandit, suke kama mutane?
A'a.
Eh, ai rashin tarbiyya ne. Shi morals in har kana da shi tun kana yaro dama ake sa maka morals. Wani ma shi Allah ma yakan halce ka da shi morals. Morality abu ne da Allah ke halitta, irin ka san sense of right da sense of wrong kenan. Wannan abun daidai ne, wannan ba Ko ba haka ba?
Ba daidai ba.
Sai ka zo kuma in ka samu iyaye na gari sai su ƙara a ɗaura akan abin da Allah ya riga ya sa maka a ranka, a ta nanata maka Wannan haram ne, wannan boundary ne, wannan halal ne, wannan zaka iya yin shi ba, wannan ba za ka iya yin shi ba.
Halal ne.
Kin gane? Idan yaro ya tashi da wannan tunanin, ko ba haka, fil azan ya san wannan haram ne, wannan nashi ne, ya san ya kamata a ce kai in kai magana, magana ɗaya ne, idan kai alkawari kar ka karya. Akwai abubuwa da yawa, tarbiyya da za ka yi wa yaro, ko ba haka ba, da idan yaro ya same shi, ko a aiki ne, ko aikin gwamnati yake da shi yake yi, zaki gani sai ki ga waɗansu a wajen aiki, sai ki ga suna da gaskiya. In za a yi abu mara gaskiya, ba gaskiya ba, za ki ga jikin shi ya yi sanyi, a ai wannan ba daidai ba ne. Idan kika duba da za ki leƙa sai ki ga iyayen shi ne, tarbiyya ne ya samu mai kyau daga gida.
ko a yanayin shi
Akwai kuma waɗanda babu tarbiyyan, iyayen nasu ba su da tarbiyya da kansu, su ma ba su samu tarbiyyan ba. Wasu kuma a'a, iyayen ma sun ma yasar da su ne a layi, kamar yanzu almajirai, ko ba haka ba? Wahala da society su suke ba su tarbiyya. In kai almajiri ne, idan kana haɗuwa da mutane na kirki, kila a ranka zaka ce, "Okay, ai duniyan nan mutanen kirki ne." Idan kana haɗuwa da mutanen banza, ko ba haka ba, maybe kai ne kake da malami wanda ke raping ɗinka, saboda ana yi. Eh, kai ne zaka wuni ba abinci, ba wanda ya kalle ka, ko ba gaskiya ba? Kai ne maybe ka je gida, wani gida wajen aiki, menene menene, an ɗauke ka ko an sai da kai, an kai ka wani gari, ko kin gane, abubuwa da yawa, experience ɗin da kake acquiring a titi shi kake tashi kai forming opinion a kai. Shi ne zaka tashi sai ki ga mutum zuciyan shi ya bushe saboda bai samu wannan love ɗin ba. Kin san shi tarbiyya ba wai kawai ka ce yaro a'a yi wannan, a'a, har da soyayya. Soyayyan nan da kike gani, ka nuna wa yaro soyayya wanda ba su da shi, idan kika zauna da su zaki ga tunaninsu daban ne. Yaron da ya samu soyayyan iyaye da yaron da bai samu soyayyan iyaye ba, girman su ba ɗaya ba ne, tausayin su ma ba ɗaya ba. Ki ga duk yaron da yake kusa da maman shi, zaki ga yana da tausayi, kuma yana tausayin mata. So society, it depends, kin gane? So shi tarbiyya in yanzu ma ai ya kamata a ce 'yan arewa da iyaye da community leaders da waye, ya kamata duka mu zauna mu yi checking kanmu, mu duba menene ba ma yi yasa 'ya'yanmu suke zama barayi. Saboda idan aka kama bandits yanzu, 30%, kai 90%, 90% ɗinsu they are within the age of me ake kira 16 to 30 youth.
Wallahi sai a ga 'yan arewa ne mafi yawa. Ai dokta ne ma ya
Matasa ne, ko ba haka ba? Eh, menene was absent a upbringing ɗinsu da yasa suka zama haka, ba su da tausayi, suka zama mugaye, suka zama kuma barayi? Eh, suna kashe mutane ba wani, ba su jin komai a jikinsu. Kin ga alaman suna da wani tarbiyya? Yara ne waɗanda dama can babu tarbiyya. Kin gane? So tarbiyya shine kaman a ce foundation na society. Duk society inda aka ce wai ko shugabanninsu ma mutane ne marasa tarbiyya, ko kuma masu faɗi a ji mutane ne wanda ba su samu tarbiyya ba, to wallahi akwai problem.
Wato a taƙaice tarbiyya yana ƙara sa al'umma ta samu ci gaba.
Tarbiyya ita ce
Tarbiyya ita ce ci gaba, ai in ba tarbiyya ba ci gaba.
Yanzu za mu karɓi wasu saƙonni idan muka dawo
Tarbiyya ita ce ginshiki wallahi.
Kada ku gusa, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasance tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, wanda muke kawo muku daga gidan wannan talabijin na Tozali TV. Dr. Yahuza Getso, menene bambance-bambance tsakanin tarbiyyar mu ta yau da kuma ta jiya?
To wannan ya sa kin sa in koma kan abubuwan da Hajiya Madina da Barista suka yi ta yawo a kansu. Shine maganar ginshiƙin tarbiyyar kanta. Ai idan ni mace ce, lokaci ya yi wanda zan yi aure, abubuwa nake dubawa masu yawa. Amma babban saiti a kansu shine, shin wane ne wanda ya zo ya ce yana sona? Me yasa ya ce yana sona? Kuma shi daga ina yake, kuma shi wane ne? Kai da za ka auri mace, Ai akwai wani abu wanda ake cewa in an samu a dangi an samu mai cikin shege.
Oh, la haula wala
guda ɗaya. Ni na sani in tarihi ya taɓa nuna shekara 100 da suka wuce an samu guda ɗaya, in zaka je neman aure wannan dangin sai a ce a danginsu fa an taɓa
samun mai cikin shege.
Ƙwarai da gaske.
Da lokacin da shan taba yake laifi, kafin yanzu ya zama wani ruwan dare, wata al'ada. Idan aka ce an ganka kana yawan tsayawa ƙofar gidan wanda yake shan taba ko yake yawan zagi, mu a karkara, iyayenka suna shakka, suna jin tsoro, ballantana ka je ka ce 'yar shi ka ce kana nema. Saboda haka kenan ginin al'umma yana farawa ne daga tantance uwar da za ta zama mahaifiya ga 'ya'yan da zan haifa da kuma uba wanda zai zama uba ga 'ya'yan da zan haifa.
Ƙwarai da gaske.
Shin shi kanshi ya fito daga inda ake da tarbiyya, kuma shi yana da tarbiyya, kuma ya fahimci cewar ni a matsayina na 'ya mace ina da rauni, shi zai ɗauki kashi 70 na tarbiyya, ni in ɗauki kashi 30? Ko a'a, ko da mun je makaranta, ni na yi digiri, shi ya yi digiri, amma duk da haka akwai wani abu wanda da addini da al'ada da dukkanin masana bincike na duniya waɗanda suke ta kokowa akan samar da daidaiton fahimta a tsakanin maza da mata. Don mutane da yawa sukan zo su ce, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe suna yaƙi akan danna haƙƙin mata da kuma zance wanda ake yi wanda ake cewa gender mainstreaming. To amma wani abu da yake ɗaurewa wasu kai shine, wannan bawan Allah fa anakallahu ne. Abin da ya sa na yi sakandare ta Arabiya, na yi digiri na na farko akan harshen Larabci, kuma na zauna zauruka da dama na karatu.
Kin ji abin da na gaya miki ko?
To saboda haka wannan cuɗan sai kuma a ga cewar a'a, to ai ya aka yi na zo ina magana akan kokowar samar da 'yancin mata. To ai abin da addinan da addinin da kuma su Turawan yamman da ake kalla, babu wanda ya ce ka bar addinin ko a danna macen. A'a, sai dai watakila yadda mu muka fahimci, idan ruwa ne aka zuba sukari, in wani ya kurɓa sai ya ce, "Kai, zaƙin yayi yawa." Wani kuma in ya kurɓa ya ce, "Ai babu sukari."
Sai ya ji zaƙin bai
Sai ya ji zaƙin bai mishi ba.
Akwai bambanci.
Wani kuma in ya kurɓa bayan ya gama sha ruwan ya ƙare, sai ya ce, "Kai, ina jin wani yami yami a bakina." To kenan bambance-bambance ne na fahimtar me ake son a yi. Amma babu wani tsari a iya fahimtar abin da na fahimta sama da shekara kusan 18 ina kokowa gwagwarmaya akan samarwa mata 'yanci na girmamawa da mutuntawa. To kin ga kenan shimfiɗar samun tarbiyyar da samun al'ummar gaba ɗaya ya dogara ne kacokan akan ni mace da zan yi aure, wa zan aura, daga ina yake, me halin shi, daga ina yake yana da bambanci da halin shi. Saboda ana iya samun ɗan da zai fito daga gida ba na kirki ba, shi ya zama mutumin kirki. Saboda haka ana iya goge tarihin me aka yi a gidansu a kalli shi me yake yi. Ana iya goge tarihin me aka yi a gidansu a kalli ita me take yi. Domin ana iya samun wacce aka yi cikin shegen aka haife ta, ta haddace Alkur'ani ko ta haddace Bible. Ko ai addinai biyu dai muke da su.
Ƙwarai, ƙwarai.
To ko ta san tana gaba-gaba a coci, ko kuma ta haddace Ƙur'ani da hadisai. Saboda haka sai a dubo ɗabi'anta, sai a yafe mata wancan abin da ta yi, sai a sa mata kyakkyawan zato. Ko kuma mutumin kirki ne, sai aka ga yana neman wacce ba ta gari ba, sai a yi ƙoƙari a ce to watakila in an bar su sun haɗu, shi ne zai zama dalilin raba ta da wannan mugun abu.
mugun abu da
To sai mu dawo kan tambayar ki wacce nake son ki sake maimaitawa.
Na ce menene bambance-bambance tsakanin tarbiyya da kuma al'adarmu ta yau da ta jiya?
To, wato bambancin shine abubuwa ne guda shida. Abu na farko, iyaye a da suna da lokacin 'ya'yansu. Kullum Allah ya ji kan Malam Ahmadu mai littafi, saboda na ji daɗin irin tarbiyya da abin da na samu, da duk inda na shiga ake cewa madalla har gobe. Shi yasa nake son yawan ba da misali da shi. Allah ya ji kan shi ya ƙara haske a kabarin shi.
Amin.
Idan lokacin sallar asuba ya yi, ɗakunanmu zuwa yake kawai Wasu kuma da sun ji alama haska fitilar shi da ɗaukar buta, abin ya shiga jikinmu, mun saba. Za ka yi ka tashi kafin ya gama alwala.
An san cewa
To in ya gama alwala ba ka tashi ba, to duk wanda ya tara a ɗaki da bulala zai tashi shi. In ya je masallaci, in aka je, to iyayenmu, abin da nake son kwatanta a nan shine da iyaye suna da lokacin 'ya'yansu ta fuskar addini, ta fuskar al'ada, ta fuskar ɗabi'a. Za ki yi mamaki, a yanzu ana iya samun a ce wai ya ta yi ciki har an kai wata 5.
Uwa ba ta sani ba.
Cikin ai ba ma uwa ba, ai shi kanshi uban wani irin uba ne?
Hayo, in uwa ba ta sani ba, uba ne za a ɗora ma laifin sani?
A shi ma yana da laifi.
Uwa ce ya kamata ta fara sani.
Saboda kusancin uwa da
Ai ya kamata a ce akwai lokacin da uban zai lura da cewar shin 'yar nan Canjin yanayi, tana sallah a musulunce, in kuma ba a musulunce ba, a al'ada da ɗabi'a akwai waɗansu abubuwa na sauye-sauye wanda ni a
akwai canjin yanayi.
To ai shi ba shi da wannan.
matsayina
Gaskiya ba.
Ka san me, idan yanzu ya ta yi ciki.
A misali ne nake badawa.
A misali in a gida ne, mace ne mace uwarta ne ya kamata a ce ta sani, saboda shi baban nan in tana da ciki kullum zai ganta tana sallah, amma ba lallai ya zo masa ya ce eh, ya kamata a ce in tana da ciki a ce ba wai kullum take sallah.
A'a, uba ba zai fara sani ba, sai uwa ta fara sani. Zai ganta daban. Akwai wani abu daban da dai ya faru a jikinta.
Ka gane? Yawwa, irin wannan abu.
Ko a ga canjin yanayin jikinta.
Saboda shi hankalinsa ya fi zama a waje, shi baba duk yanda yake shi hankalin shi na waje ba a ciki ba.
Duka abin da nake ƙoƙarin kwatanta shine iyaye a da suna Suna da kula.
Suna da kula.
Suna sa hankali a
Sannan kuma bayan nan a wato alƙalai suna da yawa a da, kuma alƙalan masu yanke hukunci. Yanzu kuma babu alƙalan. Abin da yasa na ce alƙalai suna da yawa, idan yaro a cikin gida, kamar yadda malama da malama suka yi magana, a cikin gida uwa tana yi, uba yana yi, da ya fito waje, ni na san cewar muna da lokacin da in muka zo zaure, takalminmu cire shi za mu yi mu riƙe a hannu, sai mun leƙo sai mun leƙo mun ga waye ke ƙofar gida, sannan za mu sa.
Saboda sai kun wuce manya duka.
Idan ba hula a kaina, in na leƙo waje, da ni da duk yaran unguwanmu da kuma yaran ƙauyuka da na tashi, ba ma ƙauyuka ba, har birane waɗanda na girma a cikinsu, in ka leƙo akwai wanda in ka kalle shi kanka ba hula, za ka koma gida da gudu, ko kuma ka riƙa shafa kai kana cewa Na manta hulan ne.
Na manta ne.
Kenan me wani abu ne mara kyau. Idan mace ta to za ta fito daga gida, in ta na ɗaga murya aka yi kiranta a cikin gida, in har da wani da ta hango a waje, ba za ta amsa na'am, wala ba za ta amsa ba. Ballantana ma wai ta fito ƙofar gida wai tana tafiya tana cin cingam, tana cin alawa, tana tafiya wai gyalanta a nan a kafaɗa.
Wallahi. Wurge.
A wurge, a sheƙe, a wulaƙance.
Ko a rataye ma kawai haka.
Ballantana kuma wai ta to ta sanya kaya wanda yake yan ƙanana, ta matse jikinta, ta fito da komi nata ya bayyana, babu abin da ba a gani, wai kuma ta zo ta wuce ta gaban sa'anninta, a sa'annin iyayenta, ina ai bai yiwuwa.
ƙanana.
Sannan kuma iyaye a baya, bambancin shine hatta abinci, sau da yawa gidaje da dama ana haɗa sa'anni, ko da maza da mata ne, sai a ce da Madina da Maimuna kwaninsu ɗaya saboda girman shekarunsu. Sai a zo sai a ce da Habiba da Fatima kwaninsu ɗaya.
Kwaninsu ɗaya.
Wataƙila in akwai Audu ko Laminu wanda sa'ansu ne, sai a ce to kai je ka gurin 'yan uwanka mata ku ci abinci. Saboda me? Ana son a riƙa kallon shi wanne irin kallo yake musu, sannan ya suke lauma, sannan iyayen suna sa ido, sannan sa riga ana duba cewar in mutum ya sa riga ya sa. Da in an tashi ɗinki iyaye suke yanke hukunci su yayan su ɗinki. Yanzu ko yaro sai ya zo ya duba TikTok, sai ya gano wando na Wizi, shi ma sai ya zama Kuma kuɗin a akawun za a sa mishi, sai ya je ya cire, sai ya je kasuwa, sai ya so abin da yake so.
Oh, ikon.
Saboda haka abin da nake nufi da waɗancan alƙalai, akwai alƙalai na cikin gida, su ne wanda malama suka yi ta magana a kansu, uwa da uba.
Wallahi.
Alƙalai na waje su ne waɗannan iyaye wanda suke zama a ƙofar gida, maƙwabta wanda suke zaunawa, domin su ne yaro bai ma yadda ya yi abin da ba daidai ba. To sai aka zo yau sai ya zama wai sai mutum ya ce Ayo, ai ƙanin babana ne.
To ba baban shi ba.
Na baba, ƙanin babana ne ya zo yana ta damuna. Sai ya koma sai ya gaya uwar shi, sai uwar ta to ko majanyi babu, wata ma watakila ta fito ko ɗan kwali babu. Don wulaƙanci, 'ya'yanka daban, 'ya'yanmu daban, sai ka zo ka ta. Saboda haka kin ga zumuncin na da ba magana ake ta cewar akwai jini ba, a'a, magana ake yi ta cewar ba na son ɗan wani ya lalace saboda gudun kada lalacewar shi ta nasu ta shafi ɗana. Yau an tashi sai a ce 'yan iskan unguwa. Mu wasan da muka tashi muna da marasa ji, amma ba a ce musu 'yan iskan Kowa ƙoƙari yake yi yaron da ya lalace ya jarabtu da lalacewa, a yi ƙoƙari a taimaki mahaifin shi don a taimaki al'umma A gyara.
Ba 'yan iskan unguwa gaskiya. wajen gyara.
Irin abin nan da ake cewa yanzu in kika kalli ginin nan da muke zaune cikin shi, ai kin ga duk inda na yi tsalle na daka ba zan iya raba bulo da bulo ba.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
To shi kuwa wannan zamanin sai muka bar wa abubuwa masu yawa tarbiyar, muka bar wa waya, muka bar wa talabijin, muka ci hana malamai tarbiya, muka ce titi ya mana tarbiya. Idan ɗalibi ya je makaranta malami ya zage shi, shi ma ya zage shi, saboda ya ga wani wanda bai je makaranta ba yana zagin babba shi ma a titi, da haka malamin ma da shi da babu duk wasu ɗaya. Mun bar yaran a littattafai na zamani waɗanda ba a bin diddigi. Kowa ya tashi sai ya rubuta abin da ya ga dama ya je ya saida a kasuwa, ba mai tambaya ya ce don me. Kowa ya tashi tsarin zamantakewar mu'amalar da akwai ƙauna da kuma tantancewa. Yanzu kuma mun zo wani zamani wanda yake babu ƙauna, babu tantancewa, sai soyayya. Muna son 'ya'ya tamkar zuma a jikin harshe, amma abin takaici ba ma ƙaunar 'ya'yan domin ba ma gane cewar an makara sai dami ya tsinke a inda babu igiya. To saboda haka wannan shine bambanci. Bambancin guda biyu ne a taƙaice. Da can akwai sanin ya kamata da kuma auna mai kaji ya komo. Yanzu kuma da yawa yawan iyaye da ke yin aure suke haihuwar 'ya'ya ba su ma san ciwon kansu su kansu ba, ballantana su san ciwon 'ya'yan, ballantana kuma su san menene ma haƙuƙuwan. Sannan kuma al'umma ta rarraba, yanzu kowa abin da yake kalla ɗakin shi, gidan shi.
Zamani.
Mu da muka taso a gidan yawa ba mu san, ina mai tabbatar miki da cewa gidan da na taso ina ƙarami, gidanmu, almajirai wanda suke karatu a gidanmu, idan mace ta gama girki tukwane ake ɗorawa wanda in kika saka iri na guda uku
Zamani ne.
ba za a iya
ba za a iya sai kin leƙa sannan za ki gano iri na kamar haka ba a tukwanen an saka mu guda uku. Amma idan mace ta aka gama tukawa, masu aiki suka gama tuka tuwo, in matar gida bata ɗebo wa mijinta ba, bata ɗebi nata ba, ta kuskura ta tafi ta yi sallar magarba, Allah sai dai ta ɗora sabuwar tukunya.
Za ta zo ta tarar babu.
An kwashe. Amma me bambancin a wannan lokacin? Almajirin gidanmu ko yaran maƙotan gidanmu in suka sa riga ta, ban isa in kalli riga a jikin shi in ce ai riga ta ce ba. Amma yanzu
To yanzu ai sai an dambace a titi.
Ɗaki in kana da mata ɗaya, biyu, uku, to ɗan wannan bai isa ya sa takalmin wannan ba, ɗan wannan bai isa ya sa takalmin wannan ba, kuma kowa kokowa yake yi ya ga cewar ai shi ya danna wannan, wannan ya danna wannan, irin abin nan da ake cewa wai kashin dankali. Babba ya
To gaskiya wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba ne. Abin da nake gani ya kamata duk ƙoƙarinmu da yake abin ya rataya a wuyanmu mu mata, mu yi ƙoƙari mu magance irin wannan bambancin. Duk da cewa ai a turanci akan ce individual difference na kowane irin mutum ko, kamar yadda dokta ya lissafi ɗazu, wani na iya ɗanɗana ruwa da aka zuba siga ya ji zaƙin, wani kuma ya ɗanɗana bai ji zaƙin ba, wani kuma sai bayan ya gama sha ma sannan zaƙin zai rage a bakinsa ya ce ya ɗan ji wani abu fa a bakin shi, an sa wani abu a wannan ruwan ne. To kin ga wannan shine bature ke ce ma individual difference ɗin. Mai yiwuwa ni yadda nake son 'ya'yana su tashi da tarbiyya, irin tawa tarbiyyar daban take da irin ta barista, irin tarbiyyar barista daban take da irin ta Fatima, irin tarbiyyar Fatima daban take da irin tarbiyyar da Dr. Yahuza Getso yake da shi ko kuma yake son 'ya'yansa su tashi da shi. Abin da ne nake so iyaye mata su yi la'akari da shi kuma ya zamana a kullum shine cewa in yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Duk abin da za mu gwada ma 'ya'yanmu, mu gwada muna dubawa cewa In na gama gyara masa ɗabi'unsa na yadda kowa zai iya karɓar shi a matsayin mutum kamili mai hankali, mai yiwuwa an jima a neme ni a rasa, na tafi. Kin ga wa'annan halayensa da yasa har mutane suka riƙe shi, suka karɓe shi, zai zama mishi abu mai kyau har shi ma ya zama mutum ya kai ga koya ma 'ya'yansa. Kan mu bari 'ya'yanmu su dogara da wannan na'ura da da na sa ma suna, da na ce sunansa Yajuju wa Majuju, an ce a'a, ba Yajuju wa Majuju ba ne, kamata yake ce mai Dujal. To ko ta wani fanni bayyanar wannan na'ura ta sadarwa, wayar hannu yadda ka kira ta, ta zo da wani abu da idan ba hankali muka sa ba, inda nake son malaman addini su taka rawa kenan, in ba hankali muka sa ba, wallahi zai ɓata mana 'ya'ya da muka yi musu tarbiyya mai kyau.
wayar hannu, Bari in gaya miki wani abu a nan. Wani muke maganar irin wannan shari'ar akan 'ya'yan makwabtanmu.
Yawwa.
Sai ake wanda yake bada misali yana ƙoƙarin gaya wa shi ɗayan makwabcinmu gaskiya. Sai yake cewa 'ya'yan shi ya gani da iPhone.
Ka gani?
Shi bai san ma me iPhone ba, sai ya ɗauki guda uku sai ya je kasuwar Daidai.
Ya je ce zai saida.
Ya je ya ce zai saida. Sai ya ga abin da aka fara mai transfer, ya ce da Allah a bashi ɗan wani abu kafin ya je ya dawo. Da aka bashi 300,000 ya je ya sayi buhun shinkafa ta tuwo, dogon buhu ta wannan Ya ce ya sai abinci na 200,000 da wani abu.
Ta ciwara.
Ya ce ai shi har yanzu ma bai ma koma ya je ya tambaya ko akwai balance ba.
ya je ya karɓi balance,
To kin ga da yawa yawan mu ‘ya'yanmu ma ita kanta wannan wayar ta hannun da ake magana suna riƙe abin da ba mu sani ba, domin muna jin abubuwan da ke faruwa a ƙananan garuruwa da ƙananan unguwanni, inda za ki samu yarinya tana riƙe da wayar da za ta sai gidan da ubanta yake haya.
Ba
To ai abin da ya dame ni kenan.
Amma shi uban bai sani ba.
Abin da ya dame ni kenan, dokta, yanzu akwai lokacin da 'ya'yana ke ƙanana nake ƙoƙarin tarbiyyantar da su, yawancinsu wannan wayar ta fito. A'a to mama, muna makaranta yanzu, muna son mu je miki wani abu, sai mun rubuta dogar wasiƙa mun jefa a post office, ta ɗauki wata 2 kafin ta zo gare ki, kafin ki san abin da ke damu mu. Ai ya kamata ki sai mana waya mu riƙa ɗan kiran ki muna gaya miki. Sai na sai musu ƴar ƙarama. Saƙo dai za su iya aikowa, za su kuma iya kira, amma ba za su iya kallon fina-finai ko wasu dandali nan da zai koya musu wani abu daban a wannan wayar ba. Akwai irin ta. To ko da na siya, wani in gaya miki, wai ci gaba da ma tarbiyya, in suka zo hutu gida, eh to ƙarfe 9 kowa ya je kwanta, ina wayoyin da na saya muku nan, ku tattaro a kawo shi kan teburin ɗaki na aji. Wai nan ina ƙoƙari kar su hana idon su bacci da za su zo su tashi da asuba suna danne dannen wannan wayar, suna tura ma abokanai saƙonni.
Ko su je makaranta ana darasi suna gyangyaɗi.
Na gode, ko suna kiraye kiraye cikin uwa dare da murya, kin san cewa kaza. Wai duk ƙoƙari na kenan. Aka waye gari wata rana ina tare da abokiyar aiki da 'ya'yanta da nawa suke karatu tare. Kawai sai a wayarta sai aka turo mata wani abu. Da aka turo mata sai 'yar ta ce mata ai daga wayar 'yata ce ta samu.
Ke kuma baki san kin sai mata.
Ni ban san wannan wayar, ban sai wayar da take tura saƙonni manya-manya irin ta WhatsApp da su TikTok da wane ne ba, ni ban saya ba.
Waya ne ƴar ƙarama dai na dai.
Na dai saƙo kawai, text, a tura min text ko a kira ni a ce muna buƙatar kaza a makaranta. Sai na ce mata daga wajen 'yata aka samu wannan? Ta ce eh. Na ce to lallai abin sai an ƙara gaba. Ni dai ban saya ba.
Sai kin ƙara ɗaura ɗamarar na tarbiyya.
Eh, to, Yanzu in kika ce sai kin bi diddigen wannan, ƙila saurayi ne ya ga cewa cikin 'yan matan abokanansu suna riƙe da waya mai ƙarfi ko mai ɗan girma wadda ake ce ma Android, ita tashi budurwa tana riƙe da tocila. Saboda uwarta ta ce dole ta riƙe tocila, sai a siyo mata wannan. Tana amfani da shi a inda ba ta kusa da ni.
A ɓoye.
A ɓoye.
Ke kina ganin kina tarbiyya, ana warware miki a can.
To ai dama shi social media ko yanzu abu ne da ya kamata a ce iyaye sun ɗauki mataki.
Ai shi ne abin da nake cewa.
Idan saboda kai kana tarbiyya a gida, kana ƙoƙari kullum a social media ma, ba social media kaɗai ba, har da ma irin su
Ga sai mun dage.
makarantu,
movies inda ake yi.
Shi ne ai fina-finai da suke kallo.
yanzu Cartoon ɗin yara idan baka sa Idanunka ka kalla ba, baka san menene ake koya musu a cartoon.
Cartoon dai wannan.
Cartoon wannan da kake gani, Disney cartoon, akwai abubuwa da zaka ji maganganun da ke fitowa daga bakin su drawings ɗin, ko kuma wani ɗabi'a da zaka ga suna yi a cartoon.
Kin ƙara mun karatu.
In ka sa ido ka gani, sai ka ga ashe waɗannan cartoons ɗin ma bai kamata a ce yara Na certain age suna kallon waɗannan cartoon ɗin ba.
Yara suna kallo ba.
Amma saboda cartoon ne, ai ni Allah na tuba, ina ganin da shi social media, da shi television, da shi waye, an yi shi ne for reason ƙwaya ɗaya: a gurɓata
Addini.
Tarbiyyar mu.
ɗabi'o'i, tarbiyya.
Tarbiyya.
To amma mu makafi ne?
Yawa.
Ba mu da hankali.
Idan har ba ku tsaya ba, mu tsaya mun duba ba. Kuma yanzu ko control ɗin abu ne mai wahala. Mai wahala shine kai kana nan maybe kana da ɗan ƙa'idodinka a gida, ga irin tarbiyyan da kake wa yaranka, ga irin abubuwan, sai su kuma suna nan social media na, maybe ma yaranka ba su da waya, amma abokanan shi suna da shi. Maybe suna boarding school, wani aboki yana da Android da zai iya buɗewa. So akwai hanyoyi da yawa. Ni barin gaya mu, barin ba, ina da wata ya tsaban ustazanci a gidansu ba a kallon TV. Amma yaran idan suka zo hutu gidanmu, duk waƙan da ke trending
A duniya sun iya shi. Ikon Allah.
Allah ɗaya.
A ina suka koya? A waya ko?
Duk inda kikin gane, so sun iya, saboda za su iya koya a waya. Za akwai peer group pressure.
Akwai aji.
Peer group pressure, yara a aji, Makarantu.
Makaranta.
Akwai abubuwa da mu ma da muka koya ba iyayenmu suka koya mana ba, a makaranta muka koya. Kamar In ka zo gida, tun da raba ba koya maka a
To amma in ka zo gida sai ka ɓoye, ba za ka yi
To amma in mai kyau ne, ai ba za ka ɓoye ba.
gida ba,
Eh, a mai kyan kenan.
Mai kyan kenan zaka zo ka nuna a gida. Ko ba haka har maman ka ta dan ji daɗi. Wanda ba shi da kyau zaka ɓoye saboda ka san bata koya maka ba, kuma ka san abun bai da kyau.
Cewa ka yi koyi wani abu.
So in ka dawo gida sai ka ɓoye. Akwai abubuwa da yawa. Shi yasa ake cewa teachers kala kala ne. First teacher aka ce parents. Second teacher society. Ko ba haka ba?
Community inda suke Kafin a kai
Community. Makaranta. Makaranta ma is one big teacher. Saboda ko hours inda idan yaron ka ya fara makaranta, hours inda yake zama, yake spending a makaranta da hours inda yake zama a gida na makaranta ya fi yawa.
Sosai.
Interaction inda yake yi da waɗannan yaran, in yaran sun ɗauko rashin tarbiyya daga gidansu, to za su zo su kwaɓa akan ɗanka.
To amma
Wani abun sai dai in ya dawo gida, in kana magana da shi. Kuma problem ɗinmu 'yan arewa ko ba ma magana da yaranmu. Sai ka ga yaro ya tambaye ka wani tambaya, sai ka wai maganan irin ya tambaye ka wani magana, maganan ta ma nauyi, sai ba za ka ansa.
Iya ba da amsa ba.
Ka gane? Tarbiyyan da na da kyau, ko ba haka ba? Akwai kuma tarbiyya na da wanda ni yanzu idan na duba ina ganin akwai fault a ciki. Akwai tarbiyyan yanzu kuma da ake yi da zaka ga yana da kyau, akwai kuma inda na yanzu akwai fault. Na yanzu shine iyaye, fault ɗin shine iyayen yanzu suna son ƴaƴansu kamar da ka faɗa, amma ba su ƙaunansu. ‘Ya'yansu suke dictating ɗin abin da suke yi yanzu.
Yawa, dan kana ƙauna za ka ƙaunaci abin da zai yi gaba.
Sai ka ga wai yarinya ne za ta ce wa mamanta, "Ni mama wallahi kaza kaza za mu yi." Sai mamanta ce, "Eh haka, ai Zara tana so, haka za mu yi." Ba da kuma iyayenka ne za su ce maka,
A da ko baka da wannan zaɓin.
Iko, eh, yanzu yaran
kin gane, da iko iyaye ne za su ce maka ga abin da za ka yi. Kin gane? Amma kuma communication, kamar yanzu iyaye sun fi communicating da 'ya'yansu akan da. Da sai ka ga mace har ta je ta secondary school bata san menene period ba. Sai dai ta je can a makaranta, in ta samu ta shiga boarding school, a can za a koya mata. Iyayenta ba sa irin waɗannan maganganun da ita. In ta tambaya ma, "Maman, menene wannan?" Sai a ce miki "Mm-mm." Kin gane? Ita maman gaba ɗaya should avoid the topic, ko dun kunya ne ko dun menene. Sai ta je ta koya, za ta je ta koya a hannun da ba a so. Ko ba haka ba? In ta samu wata 'yar iska a makaranta wanda ta zo da ɗabi'arta ta banza, sai ta koya mata. Ta ce mata, "Ai ke idan kaza ne kaza kaza kaza." Sai ta koya mata, ta bata darasi akan shi, ta ci gaba da ƙara mata darasi. Ko ba haka ba? A da gaske ne. Ai in ka duba a secondary school, ni ka lokacin da na yi secondary school, lokacin da muka yi graduating, ina ganin ina muna cikin one of the most stubborn set da aka taɓa yi a FGGC Bauchi. Stubborn set in the sense that akwai classmates mu da suka rubuta exams daga hotel suka rubuta yanzu an yi suspending ɗinsu.
La hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Kin gane? An yi suspending ɗinsu daga makaranta, kuma federal school ne, yara ne sun taho daga Lagos, daga Port Harcourt, daga ina da.
Kowa halin shi da
Hausawan mu mu kaɗan ne a ciki. Kin gane? To sun zo sun Samu wani freedom, ko ba haka ba, har suka shiga wani harka hanya da ba daidai ba. Makaranta ta tashi ta ba su suspension, amma sun riga sun yi registering in GC.
Za su yi, saboda haka sai zama na dole kawai ko ma a ina suke su yi.
Ko ba haka ba, so dole sai su je su zauna ko ina ne, yawwa, sai su zo makaranta, an saka uniform din ma an yi wani style da shi, ana wani ji da kai, an zo ana rubuta GCE, ana duk wannan. Ba wai fa haka yaran nan suka zo ba, tarbiyya ne wanda suka samu a cikin makaranta.
Cakuɗuwa da waɗansu da
Cakuɗuwa da
sa'o'insu.
yara.
Akwai wata, ni ba zan manta ba, wata ƙawata, ba zan kira sunanta ba. Abun yarinyar nan ta zo daga ina, irin very very good background, irin gida mai tarbiyya da mai, ta zo ta haɗu da 'ya'yan yara
Wayanda ba su da shi.
Daga wurare daban-daban.
wanda ba su da shi. Sai kuma abun yana ba ta sha'awa. Kin gane? Da abun ɗabi'o'in nasu sai ya bata sha'awa, har ta fara irin har ana samun ta a cikin group ɗin 'yan sneaking daga makaranta da To sai
Ah, subhanallah.
Kila ma ta zo ta tsefe ta fi su iya.
Yo, dole ne.
Tamu ɗayan sai ta nemo wayan babanta, ta buga babanta, saboda ita ta zo daga wani state ne. So sai ta buga babanta ta ce gashi fa, gashi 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 abin da yarka take a makaranta. Ita ƙawarta ce sosai, amma ina irin kina tare da ƙawarki sai ki ga halinta na
Subhanallah. Ya fita.
Akwai ɗan abin da za a yi da yake daidai, akwai boundary a na rashin ji ko. To sai ta ga rashin jin nata ya wuce na normal boundary na makaranta, ya fara fin ƙarfin, kin gane, kullum a makaranta su ne ake kira assembly, su ne ake kama sun yi sneaking sun je su school of armor, a'a su ne, kin gane. So a lokacin sai ta kira babanta ta ce baban ga abun da ake ke.
Subhanallah.
Baban ya zo shi aka yi dai mata faɗa, har ma ya tafi da ita ya dawo da ita. Tana gama form 6 ya mata aure.
A dole da gudu zan mata aure wallahi.
For his daughter shi.
Eh, to
Da ba yana son ta yi makaranta ne, for him ya bata ta taho daga state din.
Bata so wannan ci gabar ba ita yar. Dan inda ta so ai a cikin waɗanda suke taron ta ga waɗanda suke bin halayensu mai kyau ko?
Kyau Akwai to ai da ba duka aka tashi ba, ai a set din akwai masu kirki, sai abun ya zama into group, akwai group A, group B, group C.
Wato
To duk da cewa dai lokaci yana hararan mu, amma a gurguje, tunda kai ka tsinci kanka a cikin Kallabi, muna son a ka gaya mana a gurguje wani mataki ya kamata a ɗauka ganin cewan wato an ci gaba da raya al'adunmu, kyawawan al'adunmu na arewa.
To matakin babba shine mu ji tsoron Allah, domin shine abin da zai tuna mana menene yake daidai, menene ba daidai ba. Sannan abu na biyu, iyaye su tsaya tsayin daka. Idan za ki aure kina ya mace, kada abin duniya ya ɗauki hankalinki. Ki duba ɗabi'ar wane ne za ki aura. Idan za ka yi aure, kada ya zama kwaɗayi ko son zuciya ya ɗauki hankalinka. Ka duba wace ce za ka aura. Sannan shugabanni a kowane irin mataki, irin abin da ake cewa supervision da inspection da ake yi a makarantu da guraren ayyuka da kuma sa ido da sarakuna ake da su da irin kwamitoci na unguwanni, a ƙoƙarin dawo da irin waɗannan abubuwan domin tantancewa da gane menene ya sa yaranmu suke sauka daga layi, saboda ƙoƙarin mu gina abin da zai sa bayan mu ta kyau. Ina ganin an yi wannan zai zama kamar wani siraɗi wanda za a iya takawa a samu matattakala wacce za a iya kaiwa ga gaci kuma a raba a fidda a'i daga rogo.
To duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan rana, sai kuma ku kasance tare da mu wani sati domin sake ganin wani shirin namu na daban da muka saba kawo muku daga gidan talabijin ɗin Tozali TV. A nan nake cewa ku huta lafiya.